ذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka Jaiz TV, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci mai cike da tarin alkhairai da muka saba kawo muku bayanai dangane da abin da ya shafi wannan fili da muka sanya wa suna a Daga Taskar Annabta, wacce ɗalibi Rabi'u Musa Abdullahi yake gabatarwa, wanda muke ɗaukowa daga cikin ko hadisi daga cikin hadisan Arba'unan Nawawi na babban malami Imamun Nawawi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. Da taimakon Allah, kamar da aka sani, a halkarmu da ta gabata mun kammala hadisi na farko a cikin wannan littafi mai albarka, wanda muka ji kaɗan daga cikin sharhi, domin sai ɗan gutsurowa muke yi saboda a matsayinmu na ɗalibai da kuma ba a son faɗaɗa abin ya yawaita, amma in ba haka ba zai kasance sharhin da aka yi wa hadisin yana da yawa. Amma dai haka abin za mu ɗan riƙa gutsira daidai gwargwadon abin da ya samu dangane da dukkanin hadisi da muka karanta da kuma bayanai na malamai da suka yi a kansa. Idan ba a manta ba, wannan hadisi na farko a cikin wannan littafi hadisi ne da Imamun Nawawi ya ishara akan cewa sai na Umar shi aka rawaito wannan hadisi daga gare shi. To kazalika hadisi na biyu shi ma hadisi ne wanda aka karɓo shi daga sai na Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. To a wannan lokaci na ga dacewar kar mu yi suya mu manta wai da albasa, zai yi kyau mu ɗan gutsura bayani dangane da abin da ya shafi kaɗan daga cikin ko takaitaccen tarihi na shi wannan bawan Allah, babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na biyu, kafin mu shiga hadisi na biyu ɗin insha Allah. Da fatan za a karɓa da haƙuri, domin shi ma za mu yi shi ne a gurguje, don magana akan sai na Umar sai a yi littattafai. Amma insha Allahu za mu ɗan gutsura don ƙara haskawa ga 'yan uwana ɗalibai, a ƙara sani, a ƙara tunatarwa akan wane ne wannan bawan Allah sai na Umar al-Khattab ko Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. To sai na Umar, kamar yadda muka ji a hadisi na farko, mala ya ce an amirul mu'minina. Amirul mu'minina, ana masa laƙabi da amirul mu'minina, sarkin muminai, wanda shine na farko da aka fara yi wa laƙabi da wannan suna amirul mu'minin, shine sarkin muminai. Nasabar sai na Umar, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, kamar yadda aka sani sunansa Umar, sunan mahaifinsa Al-Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullahi bin Qurt bin Razah bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihris. Wannan ita ce a taƙaice nasaba ta sai na Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Sai na Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, kamar yadda aka sani shine na biyu. To ya musulunta kusan kana iya cewa ajin farko, domin ya musulunta bayan musuluntar mutane 40 mazaje, kamar yadda malamai na tarihi suka kawo, mata kuma su 11, wadda shine in an haɗa lokacin musulunci yana da zarata mutum a 51 kenan, wanda sai na Umar shine ya zamto cikon na 56 a shekara ta shida bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na Umar ya musulunta.
Daga musuluntarsa ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dare da rana. Sautari kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa, yakan ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: zahabtu ana wa Abubakrin wa Umar, wa dakhaltu ana wa Abubakrin wa Umar, wa kharajtu ana wa Abubakrin wa Umar. Sautari sai na Ali yake wannan shaida ga sai na Umar lokacin da ainihi wato yake kan abin nan na rasuwa, na mutuwarsa, lokacin da ya shahada. Sai na Ali yake cewa sautari yakan ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: zahabtu ana wa Abubakrin wa Umar, na tafi, na yi tafiya tare da Abubakar, ni da Abubakar da Umar, na shiga tare da Abubakar da Umar, na fita tare da Abubakar da Umar. Yana da falala kamar yadda da yawa daga cikin sahabbai suke da falala, musamman kuma waɗannan manya-manyan sahabbai guda huɗu. Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: laqad kana fima kana qablakum fima qablakum min al-umami muhaddathun, fa in yakun fi ummati ahadun fa innahu Umar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya kasance cikin al'ummatai da suka gabata kafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da al'ummarsa, waɗannan al'ummatai ya kasance a cikinsu akwai muhaddathuna. Malamai sun yi maganganu akan me ake nufi da muhaddathun. A taƙaice, a dunkule, a gurguje kuma, su ne waɗanda ake wa ilhama. Su ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala yakan sanya muwafaka ko taufiki akan harshensu, su yi magana ko su yi hasashe, sai kuma wannan abun ya tabbata, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da shi. To sai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa in har akwai a cikin wannan al'umma ɗin, to sai na Umar shine. Kamar yadda za mu ji sai na Umar a gaba gurin da yake shi da bakinsa yake cewa ya dace da Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala a wajaje guda uku. To ko shakka babu wannan falala ce daga cikin falaloli na Sayyidina Umar. Yanzu zai faɗi magana ko ya ba da shawara, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wahayi, a aiko mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya tabbatar da wannan magana da Sayyidina Umar ya yi. Allah maɗaukin sarki ya masa wannan baiwa ɗin. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Fada'ilus Sahaba, babun da yake magana akan manaqib Umar, hadisi na 3689. Haka Imam Muslim ya rawaito shi, shi kuma daga Ummuna Aisha radiyallahu anha, hadisi na 2398. Daga cikin falaloli na Sayyidina Umar akwai hadisin Anas ibn Malikin radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sa'ida Uhudan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hau kan dutsen Uhud, wa Abubakarin wa Umar wa Usman, da shi da Abubakar da Umar da kuma Usman. Farajafa bihim, sai wannan dutsen Uhud ya girgiza haka, ya motsa. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da shi: usbut Uhud, ya ce tabbato wajenka, ka tsaya kyam, ka daina motsawa. Fa inna ma alaika nabiyyun, ka san fa waɗanda suke kanka, suka hau kanka suke a yanzu ɗinnan, su ne akwai annabin Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa Siddiq, da kuma Siddiq shine sai na Abubakar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Wannan shi ma laƙabi ne da ya samu ainihi wato daga Allah da manzansa, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Wa shahidani, da kuma shahidai guda biyu, su ne Umar da kuma Usman, wanda tun a lokacin Allah maɗaukakin sarki ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa waɗannan sahabbai nasa manya-manya da yake ji da su, shahada za su yi ƙarshen rayuwarsu. Kuma haka Allah ya tabbatar musu da wannan shahada. Sai na Umar shahada ya yi, sai na Usman shahada ya yi, kamar yadda su ma ragowar shahada suka yi su sai na Abubakar, domin dukkaninsu 'yan aljanna ne. Amma sai na Umar kaga ana sallah, Abu Lu'lu'a Almajusi ya yi shigar bultu, ya zo Abin da ya faru ya faru, saboda haka shi ma shahada ya. To tun wannan lokacin Allah maɗauki sarki ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa waɗannan bayin Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, 'yan fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shahada za su yi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, ya zo cikin Sahih Bukhari, kitabu fada'il sahaba, shi ma dai babin da yake magana akan manakibi Umar, hadisi na 3697. Haka kuma ya zo cikin Sahih Muslim, shi ma a fada'il sahaba, babin fada'il Umar, hadisi na 2394. To ko shakka babu wannan hadisi yana nuna mana falala daga cikin falaloli ko daraja daga cikin darajoji na Sayyidina Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. A gurguje, Sayyidina Umar, wannan ilhama da Allah subhanahu wa ta'ala yake masa ya dace da da yawa daga cikin abubuwan da in ya ba da shawara ko in ya yi magana, kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan magana da yi. Shi da kansa yake cewa wafaqtu rabbi fi thalathin. Yace alhamdulillah, ba alfahari yake ba, yana faɗa ne saboda ni'ima da Allah ya maɗauki sarki ya masa, shine fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yana at-tahadduth ne bi ni'matillahi azza wa jal. Yace na dace da Ubangiji na subhanahu wa ta'ala cikin abubuwa guda uku. Abu na farko ya ce qultu ya Rasulallah, wata rana muna zaune na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ma'aikin Allah, law ittakhadna min maqami Ibrahim musalla, ina ma a ce za mu riƙi maqamu Ibrahim ya zamto mana musalla, maqamu Ibrahim da ke cikin harami. Fa nazalat, ina ba da wannan shawarar ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa cewa su riƙi wannan maqami Ibrahim ya zanto musalla. Guri na biyu da sai na Umar ya ce ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala shine ayatul hijab, aya da ta yi magana akan hijabi. Ya ce ƙultu, na ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, lau amarta nisa'aka an yahtajibna, ina ma da za a ce ka umarci matayenka su zamto ainihi wato sun hijabantu, fa innahu yukallimuhunna albirru wal fajir, domin waɗanda za su yi magana da su za a iya samun mutumin kirki, za a iya samun ɓata gari wanda yake ba na kirki ba. Fa nazalat ayatul hijab, take yanke ayar hijabi ita ma ta sauka. Wannan ita ma shawara ce sai na Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Guri na uku ya ce wajtama'a nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallam fil ghairati alaihi, matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka mai taron dangi saboda kishi wani abu da ya faru tsakanin su isu. Fa qultu lahunna, da na zo sai nake daga cikin faɗa da nake musu sai nace da su asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan minkun. Ce da za ku zo kuna yi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama irin waɗannan abubuwan da kuke yi, idan fa Allah maɗaukakin sarki ya ga dama da a ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai sake ku, in fa ya sake ku to da sannu ubangijinsa subhanahu wa ta'ala zai musanya masa, zai canza masa da wasu matayen da sun fi ku alkhairi, zai musanya masa. Take yanke aya ta sauka cikin suratul Talaq, asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Waɗannan gurare guda uku, tare da cewa akwai muwafaƙat na Sayyidina Umar da wasu daga cikin malamai suke kawo har guda 11, amma dai wannan shi ya faɗi waɗannan abubuwa guda uku, kuma tunda mu ma a gurguje muke bin abin, dole za mu tsaya akan guda uku da Sayyidina Umar ya ainihi wato faɗe su da kansa cewar ya dace da Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala a waɗannan gurare ainihi wato guda uku. To a gurguje sai na Umar ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske akan wannan addini namu tun kafin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hatta gudunmawar da ya bayar wajen Khalifancin sai na Abubakar radiyallahu anhu, nan ma ba ƙaramar gudumawa ya bayar ba. Kuma alhamdulillahi sahabbai suka yadda suka miƙa wuya suka sallama wa khalifancin sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka ya tafi da tsarin shugabancinsa tare da shawarwari na waɗannan bayin Allah, aka samu ingantacce nagartaccen jagoranci lokacin sai na Abubakar radiyallahu anhu. To shi ma bayan ya yi rashin lafiya, rashin lafiyar da bai tashi ba, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa akan shimfiɗarsa. To shi ma sai na Abubakar ya ba da gudunmawa wajen ainihi wato jagorancin sai na Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. To sai na Umar iya khalifancin da ya yi na tsawon shekarun da ya yi, ya shimfiɗa adalci a ban ƙasa, bai yarda da zalunci ba, bai yarda da ainihi wato duk wani abin da zai shigar da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin tagayyara ba. Ya yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen jagoranci na adalci, wajen jagoranci na gaskiya, wajen jagoranci da ke cike da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da ya fuskanci jarrabawoyi da yawa, amma alhamdulillahi rabbil alamin, Allah maɗauki sarki ya bashi mafita sakamakon tsoronsa da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsantseninsa da kuma tuna lahirarsa bayan ibada da sai na Umar yake yi akan kansa tsakaninsa da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. To a ƙarshe dai sai na Umar radiyallahu anhu, kamar yadda aka sani, mutuwar shahada yayi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama dama ya ainihi wato ɗan bincina masa labari, ko kuma in ce ya haskaka masa labarin cewa shahada zai yi. Don haka lokacin da ya yi shahada, malaki ta kutila Umar amirul mu'minin ala yadi Abi Lu'lu'atal Majusi. Wani ba Yahude ko ba Majuse da ake ce masa Abu Lu'lu'a, shine ana cikin sallar asuba ya zo ya tsaya a sahun gaba santa ko setin sai na Umar, sai da aka yi sujada tukuna ya ɗauko dama wani kinjar ne, wata irin wuƙa ce mai tsini mai kaifi. Bayan tsininta da kaifinta sai da aka tsima ta a cikin dafi, sai da aka tsima ta a cikin dafi, aka dafa wannan wuƙar tukuna ya zo ya caka wa sai na Umar wa huwa yusalli al-fajr, yana ana cikin sallar asuba finnasi, a cikin mutane, tunda lokacin su shi khalifa shine liman. Saboda haka ana cikin sallah Abu Lu'lu'a ya caka masa wannan wukar har sau biyu, wanda dama kuma bayan kaifi da take da shi, sannan kuma an mata wannan tsimi na dafi din. Kun ga kenan bayan ta shiga wannan dafin kuma zai bi cikin jini ya zagaya ya ratsa ko ina da ko ina a jiki. Saboda haka nan da nan dafin ya ainihi wato ratsa jikin sai na Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. To aka bi shi Abu Lu'lu'a don a kama shi, wanda wajen kama shi har ya caki wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam wajen yunkurin kama shi. To an riga an gane cewa wane ne ya kashe ya masa wannan. To shine har sai na Umar yake cewa alhamdulillahi allazi lam yaj'al qatili musliman. Yace na gode Allah wanda bai sanya makashina ya zamto musulmi ba, bai sanya makashina ya zamto musulmi ba. Don haka Abu Lu'lu'a ba musulmi bane, ba majuse ne. Amma saboda tsabar munafurci ya zo ya shiga sahu, ya zo ya shigar bultu, saboda wannan ita ce manufarsa, ya kashe sai na Umar. Kuma burinsa ya cika, shi yana wuta, sai na Umar yana aljanna insha Allah. Yace to na gode Allah da Allah maɗauki sarki bai sanya wanda ya kashe ni ya zamto musulmi ba. Yuhajjuni inda Allahi bi sajadatin sajadaha, kar ya zo ya kafa hujja saboda wata sujada da yi wa Allah maɗauki sarki a ce musulmi ne, saboda haka an yafe ya tafi aljanna. A'a, to saboda haka sai gashi arne ne, kafiri ne, munafiki ne, ba majuse ne ya kashe shi. Kaga wuta kai tsaye kawai, babu wani zancen inda inda. Wannan shine kaɗan kenan daga cikin takaitaccen tarihi na wannan bawan Allah. Kamar yadda na faɗa, mun ɗan haska ne ba wai don mun ƙarƙare magana akan Sayyidina Umar ba. Magana akan Sayyidina Umar, wallahi sai ai kwana da kwanaki ana magana akan Sayyidina Umar, tun daga farkon musuluntarsa da yadda ma aka yi musulunta. Duk akwai wannan bayanin da malamai suka yi, yadda ma aka yi musulunta da kuma yadda daga musuluntar Sayyidina Umar irin yadda addinin musulunci ya fara samun tagomashi, ya fara samun ɗaukaka, ya ƙara samun ainihi wato karɓuwa a duniyar musulunci. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yarda da Sayyidina Umar da dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam baki ɗayansu. Mu kuma Allah maɗaukin sarki ba mu albarkacinsu. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da su ranar tashi alƙiyama, ya zamto mun gansu, tunda mu yanzu ba mu gansu ba. To muna fata Allah ya haɗa mu da su ranar tashi alƙiyama, mu gansu cikin aljanna, mu riƙa cewa a ikon Allah, ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yau ga mu mun gan shi, ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Usman, ga Sayyidina Ali. Yanzu tarihin su muke ji, ba mu gansu ba. To muna fatan Allah maɗaukin sarki ya kawo lokacin da za mu ga waɗannan bayi nasa, waɗanda duk duniya bayan annabawa ba a yi kamar su ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara musu yarda baki ɗayansu, tun daga manyansu har ƙananansu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Wannan shine abin da na ga ya dace mu ɗan haska dangane da Sayyidina Umar, tunda an karanta za a karanta hadisansa na farko a cikin wannan littafi har guda biyu. To bai kamata mu tsallake mu ƙetare ba mu haska waye Sayyidina Umar ba. Ragowar kuma a matsayin ku na 'yan uwana ɗalibai, wasun ku dama duk sun sani, sai a ƙara faɗaɗa bincike, a zurfafa bincike da dubawa, saboda mai koyi wannan zai sa mai koyi da waɗannan bayin Allah, duk da ba za mu kai kamar su ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace duniya da lahira. Allah ya ƙara mana ikhlasi, ya tsarkake mana niyoyinmu. Abin da na faɗa na daidai akan wannan bawan Allah, Allah ya ba mu ladan ni da ku, ya ba mu ikon koyi da waɗannan bayin nasa sahabbansa. Wanda kuma na yi kuskure, to ina roƙon Allah, dama a matsayina na ɗalibi ba a matsayina na malami ba, dama gonar kuskuren ne. Don haka ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mun shi kuma ya haska mun na gane kuskuren domin gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.